Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar 24 ga watan biyu na shekara ta 2024. Ku kasance tare da mu a cikin labaranmu na rana daga ni na wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa ɗaliban jami'ar ATBU Bauchi guda biyu sun shiga komar 'yan sanda yayin da ake zargin su da kisan kai. Ana zargin matasan ne da karatun digiri na farko da kashe wasu mutum biyu a yankin Durum. 'Yan sanda kuma sun kama wani ƙarin mutum ɗaya da ake zargi yana da alaƙa da lamarin. Haka zalika jami'an 'yan sandan 'yan bindiga sun aikata sabuwar ta'asa a jihar Anambra. Miyagun sun dira har cikin gida sun halaka shugaban wani ƙauye a jihar. Lamarin da ya jefa mutanen ƙauyen cikin ruɗani yayin da hararen 'yan bindiga ke ƙara hawa a faɗin Najeriya. Sarkin Musulmi ya shawarci 'yan Najeriya su mutunta shugabanni. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya yi nuni da cewa addu'a ya kamata 'yan Najeriya su riƙa yi wa shugabanni. Ya buƙaci a koma ga Allah domin samun sauƙin halin da ake ciki a faɗin ƙasar nan, inda ya ƙara da cewa addu'a ita ce kawai takobinmu a wannan lokaci da ya kamata mu riƙe ta hannu biyu, inda ya ce gwamnatin tarayyar Najeriya ta faɗa musu cewa tana ƙoƙari wajen ganin cewa an shawo kan lamarin da ke faruwa a ƙasar, inda aka ce ƙasar ana fama da matsalar yunwa da kuma hawan farashin kayan abinci a cikin Najeriya, yayin da ake da ƙorafi azumin Ramadana na karatowa. Gwamna Lawal ya kai ziyara ƙauyukan Nasarawan Zurmi da Gwadal a jihar Zamfara, ya yi wa dangi da 'yan uwan wanda aka kai wa hari aka kashe su, ya musu ta'aziyar mutanen da 'yan bindigar suka kashe kwanan nan. Lawal ya jaddada cewa gwamnatinsa za ta yi duk ƙoƙari wajen ganin cewa ta kawar da 'yan bindiga a faɗin jihar Zamfara. Ya kuma ƙara da cewa aikinsu ne su kare dukkan hakkin wani ɗan Zamfara, da haka dukkan wani lungu da saƙo da zai su shiga su ga sun shawo kan lamarin tsaro a faɗin jihar Zamfara, suna nan suna yin sa ganin cewa abin bai ƙara faruwa ba. Gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta ce shiri ya yi nisa wajen rabawa masu ƙaramin ƙarfi buhunan abinci a jihohin Najeriya domin rage raɗaɗin halin da ake ciki. Haka zalika fadar shugaban ƙasan ta yi ƙarin bayani akan shirin raba buhunan shinkafa a masu ƙaramin ƙarfi, inda gwamnatin ta bayyana cewa tana shirin rabawa talakawa masu ƙananan ƙarfi kayan abinci a lunguna da saƙon faɗin Najeriya. Miliyoyin 'yan Najeriya za su dara, gwamnatin tarayya za ta fara raba 25,000 duk wata ga marasa ƙarfi. Tallafin dai zai rage raɗaɗin da halin da ake ciki a faɗin Najeriya, inda a ƙara cewa al'umma dama sun shiga wani hali ganin yadda hawan farashin kayan abincin ke ƙara ta'azzara a faɗin ƙasar. Sai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen wannan al'amarin a faɗin ƙasar. Kashin Shatima ya hango mafita kan matsalar rashin tsaro a faɗin Najeriya. Mataimakin shugaban ƙasar dai ya yi nuni da cewa dole sai an samar da jami'an tsaron iyakokin ƙasar. An daɗe ana ƙorafi kan yadda ake kwararo da makamai zuwa cikin faɗin ƙasar Najeriya, inda Kashin Shatima ya ƙara da cewa al'umma dama na nuna cewa abubuwan na ƙara ta'azzara a faɗin ƙasar.
Ta umarci hukumar kula da filayen jiragen sama PAN akan ta yi bayani dangane da kuɗaɗen shiga da take samu da kuma da take kashewa kowace shekara. Har yanzu dogayen layukan ababen hawa na ci gaba da wanzuwa a wasu sassa na gidajen mai da ke jihar Legas. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a daidai wannan lokaci da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Yau dai take Asabar kuma 14 ga watan Sha'aban shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 24 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 miladiya. Sunana Nura Haruna Mudi, ga kuma labaran na ƙasa. Babban bankin ƙasa CBN ya yi kira ga hukumar hana fasikawar ta ƙasa custom ta daidaita canjin farashin dala da take baiwa masu sayo kaya daga ƙasashen waje da kuma kuɗin fitan kaya da hukumar ke karɓa a hannun masu sayo kayayyakin. Cikin wata sanarwa da bankin na CBN ya fitar dai a jiya Juma'a ɗauke da sanin daraktar sashen kasuwanci da canji a bankin Hassan Mahmud, bankin ya bayyana cewa yawan kuɗin fitan da hukumar kwastam ke karɓa na ƙara ta'azzara tsadar kayayyaki a kasuwanni daban-daban da ke Najeriya. An ɗauki matakin ne da nufin magance saɓani da ake yawan samu. An ɗauki matakin ne da nufin magance saɓani da ake yawan samu na sabunta bayanai da kwastam ɗin ke yi a shafinta dangane da canjin kuɗin ƙasashen ƙetare. A nan kuwa hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta kama mutane 27 bisa zargin su da aikata zamba ta intanet a jihar Bauchi.
A cikin wani sako dai da hukumar ta wallafa a shafinta na X, ta bayyana cewa jami'an hukumar shiyar Gombe ne suka kama mutanen ranar Alhamis. Hukumar ta bayyana cewa jami'an nata sun kama mutanen ne a wani otal da ke garin Yalwa a can jihar Bauchi bayan samun bayanan sirri dangane da zargin mutanen da ke aikata laifukan ta intanet. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Lagos ta umarci hukumar kula da filayen jiragen sama ta Najeriya FAAN akan ta nuna jimillar kuɗaɗen shiga da ake samu a duk shekara da kuɗin ajiye jirage a dukkanin filayen jiragen sama mallakin gwamnatin tarayya, kuma nawa ta fitar daga watan Janairun shekarar 2015 zuwa Janairun shekarar 2024. Mai shari'a Ibrahim Kaladai, wanda ya ba da umarnin, ya kuma tilasta hukumar FAAN akan ta bayar da cikakkun bayanai na kuɗaɗen shiga ga wanda ya buƙaci hakan. Alƙalin kotun ya baiwa hukumar ta tarayya watanni 3 domin ta bi wannan umarni. Mai neman ya shigar da ƙarin ne dai biyo bayan gazawar wanda ake ƙara na amincewa da buƙatarsa ta 'yancin samun bayanai a ranar 24 ga watan Agusta na shekarar 2022, inda ya nuna rashin gamsuwarsa da gazawa wajen mutunta dokar 'yancin samun bayanai ta FOI ta shekarar 2011. Tuwanin kuwa, gamayyar ƙungiyoyin farar hula sun yi kira ga majalisar dokoki ta ƙasa akan ta yi bincike dangane da rancen dala biliyan 3.4 da gwamnatin tarayya ta karɓo daga Asusun Lamuni na Duniya IMF a watan Afrilun shekarar 2020 ba tare da hujjar kashe kuɗaɗen akan komai ba. A cewar su dai, ya kamata majalisar dokoki ta ƙasa ta gudanar da cikakken bincike akan kashe kuɗin na rance da tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta karɓa. Ƙungiyar ta kuma yi watsi da buƙatar gwamnatin tarayya na neman lamani babu gaggautawa da kuma amincewar gaggawa da majalisar dokoki ta ƙasa da ke bayarwa ba tare da fayyace abin da ya kamata ya amfani da rancen ba. Yayin da suke jawabi a Abuja, ƙungiyoyin guda tara ƙarƙashin jagorancin babban darakta na cibiyar nan ta CISLAC, Auwal Musa Rafsanjani, sun yi zargin cewa karɓo rancen da gwamnatin tarayya ta yi ya sanya adadin bashin da ake bin Najeriya ya kai naira triliyan 87.9, wanda ya daidai da dala biliyan 114.3. Shugabannin ƙasashen ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma ECOWAS za su yi wani taron gaggawa yau Asabar domin tattaunawa kan muhimman batutuwa da suka shafi makoma na ƙungiyar a karo na biyu bayan ƙasashen Nijar da Mali da kuma ƙasar Gini har ma da Burkina Faso sun sanar da ficewa daga ƙungiyar, yayin da a wani ɓangare guda kuma shugabannin ƙasar Senegal Macky Sall ya ɗage zaɓe a ƙasar. Ana sa ran taron ƙungiyar zai mayar da hankali wajen tunkarar matsaloli da suka shafi makomar ƙungiyar. Taron dai, kamar yadda wata sanarwa da ƙungiyar ta wallafa a shafinta na intanet ya nuna, taro ne na musamman da ya ƙunshi 'yan kwamitin shiga tsakani na majalisar tsaro a matakin ministoci, wanda sanarwa ta bayyana cewa za su yi zama da nufin tattaunawa akan halin da yankin Afirka ta Yamma ya samu kansa a ciki, musamman ma ta fuskar tsaro da sauran matsaloli da suka shafi siyasa da diplomasiya. Tun a ranar 28 ga watan Janairu ne dai ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar suka sanar da ficewa daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS. To ƙarshen labaran kenan a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM. Abdulrahman Balaraba Isa ne ya tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ya sarrafa na'ura. Suna na Nura Haruna Mudi, nake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.